اضطراب.
Kuma ba shakka ka tabbatar mana da hujjoji gamsassu cewa ba wani wato saɓani ba zai inganta ba a cikin duk abin da manzon Allah ya faɗa.
نعم. في
Wala tirabun, wala wata raurawa.
نعم. في عمد ولا صحو.
Sawawun a cikin abin da a ce zai faɗi wani abu da ba haka yake ba a cikin ganganci ko a cikin rafkanwa, ma'aikin Allah ba zai haka ba.
نعم. ولا صحة ولا مرض.
Ba zai faɗa abin da ba haka ba a halin lafiyarsa, haka na ba zai faɗa abin da yake ba haka ba a halin rashin lafiya.
ولا جد ولا مزح.
Ba zai faɗa abin da yake ba daidai ba a maganarsa ta sosai da ko maganarsa ta kakaci.
ولا رضا ولا غضب.
Ba zai faɗa haka ba a halin yadda ta sa ko a halin fushinsa.
ولكن ما معنى الحديث في وصيته صلى الله عليه وسلم؟
To fa duk ka tabbatar mana da haka ya kai shehu na Alƙali Iyad, kuma da hujjoji gamsassu warkakku, mun sallama mun yadda. To amma kenan tunda ka ɗora mu akan haka, to ai kuma ga ta gurin gunduma. Me ma'anar hadisin da ya zo a cikin wasiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama?
الذي حدثنا به القاضي الشهيد أبو علي رحمه الله قال حدثنا القاضي أبو الوليد قال حدثنا أبو ذر قال حدثنا أبو محمد وأبو الهيثم وأبو إسحاق قالوا حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عدي بن عبد الله قال حدثنا عبد الرزاق بن همام قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن أبي بن عبد الله عن ابن عباس قال:
Ga Ibn Abbasin ya faɗi cewa:
لما احتضر رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي البيت رجال.
Yayin da cutar ajali ta halarto ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin ɗakin da ma'aikin Allah yake kwance akwai wasu mazaji na sahabbai.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su:
نعم، هلموا أكتب لكم كتابا لن تضلوا بعده.
Ma'aikin Allah ya ce ku zo rubuta muku, ku kawo min abin rubutu in rubuta muku abin da in kuka bi shi ba za ku ɓace ba har abada a bayana.
قال بعضهم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غلبه الوجع الحديث.
Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Sai wasu daga ciki suka ce a ai ba a kawo ma'aikin Allah ya rubutun nan ba, ai shi fa shugaba tsananin rashin lafiya ya rinjaye shi.
وفي رواية آتوني أكتب لكم كتابا لن تضلوا بعدي أبدا.
A wata riwayar kuma aka ce Ibnu Abbas ya ce ma'aikin Allah ya ce ituni, ku zo min rubuta muku abin rubuta wadda ba za ku taɓa cewa ba a bayana har abada.
فتنازعوا.
To cikin hukuncin Allah kuma sai aka samu ja'in ja, sai waje ya tija tija.
فقالوا ما له حجرة.
Aka wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. A cikin masu maganganun akwai masu cewa ah, me ya samu aikin Allah ne zai ce a kawo abin rubutu?
استفهموه.
Ko wato kamar wai sambatu shugaban yake. A tsaya dai a tabbatar tukuna, kar a kawo ɗin tukuna, a tsaya a tabbatar me yake nufi ɗin.
نعم. فقال دعوني فإن الذي أنا فيه خير.
Makin Allah da ya je sun shiga wannan kace na ce wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Makin Allah ya ce to ku tashi ku bani waje ku ƙyale ni, abin da nake ciki shine mafi alkhairi daga abin da kuke zato gare ni. Ras nake, ala basiratin nake, ba wani zafin ciwo da ya same ni, abin da na faɗa kuma shi nake nufi.
وفي بعض طريقه إن النبي صلى الله عليه وسلم يحجر.
A shashin hanyoyin riwayar aka ce wani daga ciki yana cewa shugaba wai kamar siriri yake.
نعم. وفي رواية حجرة.
A wata riwayar kuma hajara.
نعم. ويروى حجر.
Akwai kuma riwayar a hujurun.
ويروى حجرا.
Akwai riwayar a hujuran.
نعم. وفيه فقال عمر.
A cikinsa akwai riwayar da ta zo cewa sai na Umar yake cewa:
إن النبي صلى الله عليه وسلم قد اشتد به الوجع.
Hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama tsananin ciwo ya tsananta da shi.
وعندنا كتاب الله حسبنا.
Allahu akbar, Allahu akbar. Da yake dai Allah ya hukunta sai hakan ta faru. Shi da ya fi kowa tsauri da tsanani akan a cika umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan rana sai ya ja birki, sai yake cewa ai ga littafin Allah ya ishe mu.
وكثر الغلط.
Lagadu, hayaniya ta yawaita, haya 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 haya, ga makin Allah kwance.
فقال قوموا عني.
Da makin Allah ya je abin ya zama hauragiya da hayaniya, makin Allah ya ce ku tashi ku bani waje.
وفي رواية
Ya zo cikin wata riwayar,
اختلف أهل البيت.
Mazauna wannan ɗaki da ma'aikin Allah yake ciki sai suka yi saɓani, Suka dinga jayayya da juna.
واعتصموا. ومنهم من يقول قربوا يكتب لكم رسول الله كتابا.
Akwai da gare su wanda yake cewa ku kusanto, ku matso ɗin, ku zo kuma a kawo abin rubutun, ma'aikin Allah ya faɗi abin da za a rubuta ɗin a rubuta.
ومنهم من يقول ما قال عمر.
Akwai kuma daga ciki waɗanda suke goyon bayan Sayyidina Umar suna cewa a'a, kar a kawo.
نعم. قال أئمتنا في هذا الحديث.
To wannan hadisi ne wanda yake gagar, ba shi da wata masuka. Kusan ƙalla littafin sunnar da wannan hadisin bai zo ciki ba. A Bukhari dai shi kaɗai yana jin ya kawo hadisin nan, ya kawo riwaya riwaya wanda watakila ba za a rasa takariri ba, ya kawo shi har sau bakwai. Daga irin abin da Bukhari ya roitar na hadisin yana faɗa an Ibn Abbasin qala lamma ishtadda bin nabi sallallahu alaihi wasallam waja'uhu, yayin da rashin lafiyar ma'aikin Allah na ajali ya tsananta da shi, qala tuni bi kitabin, ma'aikin Allah ya ce ku kawo mun abin rubutu, aktubu lakum kitaban, rubuta muku abin rubutawa, la tadillu ba'dahu, wanda ba za ku bata ba a bayansa. Qala Umar, Sayyidina Umar ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama ghalabahu alwaja'u, tsananin rashin lafiya ya rinjaye shi. Wa inda na kitabullahi hasbuna, kuma akwai littafin Allah alqur'ani a hannunmu ya ishe mu. Fahtalahu, suka yi saɓani, wa kasurar lagadu, hayaniya ta yawaita. Da haka ta faru, qala qumu anni, makin Allah ce ku tashi ku bani waje. Wala yanbaghi indi tanazu'u, a dinga ja in ja ana musayin yawu bai halatta ba a gabana. Fa kharaja Ibnu Abbasin ya qulu, Ibnu Abbasin ya fito yana kuka yana cewa innar raziyata kullar raziyati ma hala baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallama aw baina kitabi. Ina cewa bala'i da dukkan bala'i, musiba dukkan musiba ta biyo bayan abin da ya hana ya shiga tsakanin ma'aikin Allah daga wannan rubutu da ya so ya rubuta al'ummarsa. Haddasa ibn Uyaynata, har wayo a cikin dai Bukharin ne, an Sulaiman ibn Abi Muslimin al-Ahwali sami'a Sa'id ibn Jubair sami'a ibn Abbas radiyallahu anhu ma yaqulu, shi Ibn Jubairin ya ji Ibn Abbas yana cewa yawmul khamisi, kaga wata muwafaka, wannan waƙiƙar ta faru a rana irin wannan da muke ciki, Alhamis, a ranar Alhamis aka wannan hadisa. Ibn Abbas yana jinjinawa yana yawmul khamis yawa ma yawmul khamis, a ce ranar Alhamis, wa ya gaya ma mece ce ranar Alhamis? Thumma baka, Ibn Abbas ya fashe da kuka hatta balla dam'uhul hasa, ya ce da hawaye dinga kwaranyowa daga idanun Ibn Abbasin, ya ce turɓa da take gabansa sai da ta yi jagab da hawayen Ibn Abbasin. Wannan da Bukhari ne. Qultu ya Aba Abbasin, alkunyarsa ce, nace ya Aba Abbasin, ma yawmil khamis, wannan rana ta Alhamis da kake wannan kuka saboda tunawa da ita, wace ranar Alhamis ce haka? Qala ishtadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waja'uhu fa qala atuni bi katifin aktubu lakum kitaban. Sai cuta ajali ta tsananta ga shugaba, ma'aikin Allah ce ku kawo min karfata rubuta muku abin rubutawa, la tadillu ba'dahu abadan, wanda ba za ku bata ba a bayansa har abada. Fatanaza'u, suka yi jayayya. Wala yanbaghi inda nabiyyin tanazu'un, bai ku halatta ai jayayya a gaban wani annabi daga annaban Allah ba. Fa qalu ma lahu, wasu ka dinga cewa wai me ya samu shugaban ne? A hajara, wai suna faɗa wai ko sirri ma'aikin Allah yake? Istafhimuhu, wai a tsaya dai kafin a kawo din a nemi fahimtar me yake nufi. Da ya ji haka fa qala zaruni, ma'aikin Allah ya ce ku rabu da ni, fallazi ana fi khairun mimma tad'unani ilayhi, ce abin da nake cikin sa shine mafi alkhairi da abin da kuke kira na zuwa gare shi. Har zuwa ƙarshe ya ce fa amarahum bi salasi, ya ambaci ba'alun Wasaya na ma'aikin Allah da ya umarce su da su. Gashi nan dai haro an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala lamma hudira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa fil baiti rijalu fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam halummu aktub lakum kitaban la tadillu ba'dahu. Fa qala ba'dhum inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad ghalabahu al-waja'u wa indakum al-Qur'an hasbuna kitabullahi. Fahtalafa ahlul baiti واختصموا فمنهم من يقول قربوا يكتب لكم كتابا لا تدلوا بعده ومنهم من يقول غير ذلك. Haka haka dai. A Muslim ma haka, daga abin da Muslim ya ruwaito shi ma yana faɗa qala Ibn Abbas yawmul khamis yawma yawmul khamis thumma baka hatta balla dam'uhu al-hasa fa qultu ya Ibn Abbas wa ma yawmul khamis qala ishtadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waja'uhu fa qala atuni aktub lakum kitaban la tadillu ba'di fatanaza'u wa ma yanbaghi inda nabiyyin tanazu'un wa qalu ma sha'anhu a hajara istafhimu qala da'uni falladhi ana fihi khairun. To har zuwa ƙarshe. Har wayo dai a Muslim din an Ibn Abbas annahu qala yawmul khamis wa ma yawmul khamis thumma ja'ala tasilu dumu'uhu, hawaye suka dinga kwaranyi wa Ibn Abbas hatta ra'aitu ala khaddaihi, na dinga ganin wato ƙwayar hawaye a bisa kundukukin Ibn Abbas ka annaha nizamul lu'lu'i, kai ka ce ƙwayukan lu'lu'u ne da aka jera su suna sheƙi hawayen nasa Ibn Abbas. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce dalilin kuka na ma'aikin Allah ya ce itunu bil katifi, ku kawon karfata wadda wati da tawada awil lauhi koko ya ce allo wadda wati da tawada aktub lakum kitaban, rubuta muku abin rubuta wanda lan tadillu ba'dahu abadan, ba za ku sake ba za ku taba bata ba a bayana har abada. Faqalu inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yahjuru. Aka samu wasu a wajen suke cewa ai shugaba bai san abin da yake faɗa ba. An Ibn Abbasin qala lamma hudira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa fil baiti rijalun fihim Umar Ibn al-Khattab fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama halumma aktub lakum kitaban la tadilluna ba'dahu. Fa qala Umar inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad ghalaba alaihi al-waja'u wa indakum al-Qur'anu hasbuna kitabullahi. Fahtalafa Ahlul Baiti fahtasamu faminhum man yaqulu qarribu yaktub lakum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kitaban lan tadillu ba'dahu wa minhum man yaqulu ma qala Umar. Falamma aktharu al-laghwa wal ikhtilafa inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qumu. Qala Ubaydullah dan Ibnu Abbas din fa kana Ibnu Abbas yaqul inna ar-raziyata kullu ar-raziyati ma hala bayna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bayna an yaktuba lahum dhalika al-kitaba min ikhtilafihim wa laghatihim. Musnad al-Imam Ahmad an Ibn Abbas annahu qala lamma hudira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala atuni bikatifin aktub lakum fihi kitaban la yaktalifu minkum rajulan ba'di. Ku kawon karfata rubuta muku abin rubuta wadda a bayana mutum biyu ba za su saba ba daga al'ummata. Qala fa aqbala alqawm, ya ce sai mutanen suka shiga fila ga tihim a cikin hayaniyarsu. Faqalatil mar'atu, akwai wata mace, wata baiwar Allah, sai ta ce wai hakum, kai ku manzon Allah yana ba ku umarni yana ku kawo abu zai yi rubutu, kuna hayaniya a gabansa kuna ja in ja. Ahadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ce ku cika umarnin manzon Allah. An Ibn Abbas qala lamma hadarat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alwafatu qala halumma aktub lakum kitaban lan tadillu ba'dahu. To gashi nan har ƙarshen sa. Mujamu Tabarani al-Kabir an Ibn Abbas qala da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bikatifin faqala atuni bikatifin aktub lakum kitaban la taktalifu ba'di abadan. Ku kawon karfata rubuta muku abin rubuta da ba za ku sake saɓani ko ba za ku taɓa yin saɓani ba a bayana har abada. Wa akhadha man indahu minan nas fi lagadin, mutanen da suke gabansa sai suka shiga hayaniya. Fa Qalat imra'atun, wata baiwar Allah ta ce, mimman hadara, daga waɗanda suna wajen, wai hakun, kai can ku, ahida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilaikum, umarni ne manzon Allah fa ya baku. Fa qala ba'dul qaumi, sai wasu daga mutanen suka ce da ita, uskuti, rufe mana baki, fa innahu la aqla laki, baki da hankali. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah da ya ji ita wacce take yaƙarsa a kansa bu umarninsa sun dira a kanta, sai ma'aikin Allah shi kuma ya kare ta. Ma'aikin Allah sai yake cewa da su, antum la ahlama lakum. Ma'aikin Allah ya ce ba ita ce mara hankali ba, ku ne ba ku da hankali. An ibn Abbasin, har wa yau a cikin Dabarani al-Kabir, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ituni bi katifin wadawatin aktub lakum kitaban la yaktalifu fihi rajulani. Qala fa abta'u bil katifi. Da ya ce su kawo, sai suka dakire ba su kawo ba, ba su kawo karfatar ba, wadda wati ba su kawo tawadar ba. Faqabadahu Allah. A cikin wannan hali Allah ya karɓi ma'aikin Allah. An ibn Abbasin, har wayo da ya Tabaranin, lamma kana yawmul khamisi wa ma yawmul khamisi, thumma baka, ya fashe da kuka. Fa qala Ibnu Abbas ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ituni bi sahifatin wadawatin, kawo warqa da tawada, aktub lakum kitaban la tadillu ba'dahu abadan, wanda har abada ba za ku bata ba bayansa. Fa qalu, sai suka dinga kace na ce, wasu suka ce ya hajuru Rasulullahi, kace a ai shugaba yana faɗar abin da bai san abin da yake faɗa ba. Sun masakatu, suka yi shuru, wasakata, shi ma ma'aikin Allah ya shuru. Kalu, can kuma sai suka ce, ya Rasulullahi, alana ci ka ba'adu, ai yanzu cutar ta yi tsanani, ko mu kawo maka daga baya? Kala ba'ada ma, sai ma'aikin Allah ya yi ishara, sai ce a ya ce to bayan, wato yana nufin wato bayan na bar duniya kenan sannan za ku kawo. A Mujamu Tabarani al-Awsat, an Umar Ibn al-Khattab, ga Sayyidina Umar al-Khattab, qala, ya ce, lamma marida an-nabi sallallahu alaihi wasallama, yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rashin lafiya, qala, ya ce, ud'uli bi sahifatin wadawatin, ku sa a kawo min takarda da tawada, aktub lakum kitaban, rubuta muku abin rubuta wanda la tadillu ba'dahu abadan, ba za ku tabbata ba bayan sa har abada. Sayyidina Umar yake cewa, fakarihina zalika, sai maka kiwanca naka ashaddal karahati, mafi tsananin ki. Sun maƙala, sannan makin Allah ya sake cewa, ud'uli bi sahifatin aktub lakum kitaban la tadillu ba'dahu abada, wanda ba za ku bata ba a bayansa har abada. Fakarihina zalika, sai na faqalan niswatu, ya ce sai mata suka faɗa min wara istitiri, daga bayan shamaki, ala tasma'una ma yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba kwa jin ya faɗa ya sake faɗa, ba kwa ji ne? Faƙultu, sai na Umar ya ce, sai na ce, inna kunna sawahibatu Yusufa, sai ku dai kun ganku irin matan nan ne na Annabi Yusufa. Idza marida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama asartunna ayuna kunna, in kun ga makin Allah ba shi da lafiya ku dinga matsitsiki idanu, wai ku kuna kuka. Wa idza sahha rakabtunna unuqahu, in ku aka ce ya samu lafiya to ku ne masu sukuwa akan dokin wuyarsa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai makin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da masu faɗar haka, da uhunna, ce ku ƙyale su, ku daina gaya musu baƙaƙen maganganu, fa innahunna khairun minkum. Bakin Allah ya ce matsayin da suka tsaya ɗin nan a kansa ya fi naku. Wannan shine hadisul wasiya na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama wajibi a diya da musulmi suka zo kan wannan hadisi su tsaya tsai, su kalli mas'alan nan da idan basira, su fahimci me ya faru, kuma su fahimci gawa abin ya faru. Wannan ba magana fa muke cewa sahabbai sun yi ja in ja da ƴan uwansu sahabbai ba, ba cewa ake da Abu Zarrin da Abu Hurairah ko da Sayyidina Umar sun yi jayayya ba. Wannan shi shugaban ne fa sallallahu alaihi wasallam, shugaban ne fa gaba ɗaya ya ce ai kaza, Amma wasu sun ce a'a. Wannan dole in mun zo kan wannan hadisin sai mun yi kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ce magabatan namu sun ma fi mu kishinsa, amma alkamalu lillahi. Duk irin kishin da suka yi na makin Allah, duk irin biyar da suka yi ta makin Allah, Allah ya kaddaro musu a wannan lokacin, Allah ya kaddaro musu sun samu tuntuɓe. Wannan za mu faɗa kuma kowaye zai ga daidan abin da za mu faɗa gani, wanda zai ga ba mu faɗi daidai ba ya gani. Amma ba zai yi ma'aikin Allah ya tattara mutane ya ce ku yi kaza sannan su ja birki, ya zama muna da wani uzuri da za mu yi musu. Ba wani uzuri da za mu yi. Wajibi abu umarnin manzo Allah ya ce a kawo takarda ya rubutu, tilas a kawo ya rubuta. Biyayya ga manzan Allah daga sama har ƙas ba wanda Allah ya sassautawa. Komai matsayin mutum, in ma'aikin Allah ya umarni dole sai bi. Ba kuma wani mai wata fahimta kamar ta manzan Allah, bare a samu mai fahimtar da tafi ta manzan Allah ɗin. Ba kuma zai yi manzan Allah ya ce a yi kaza, wani ya ce a'a ba kazan ba kaza. To ba ma sa'a ga manzan Allah da za mu ajiye shi layi guda, bare ma mu gabatar da wani akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dole a nan wanda duk ya ja birki gaban umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mu daɗa roƙa musu gafara, amma mu tabbatar jan birkin da suka yi ba daidai ba ne, ba wani uzuri da za a kan wannan. Magabatan sun yi iya ƙoƙarinsu, an yi walankeluwa, an yi walankeluwa, an yi shawagin, an yi shawagin, an yi can, an yi can, an yi zilliyar, an yi zilliyar, amma magana ta gaskiya guda ɗaya take tak. Ya ce su yi, su yi kurin. Wannan ita ce magana. Zancen a ce ga alƙur'ani a hannunmu ya ishe mu, ya kamata mu dubi fa wa ake gaya ga ƙur'ani a hannunmu ya ishe mu. Shi ne ƙur'anin fa. To yanzu shi ne ƙur'anin, shi za a yi hujja da cewa ga ƙur'ani a hannunmu. Yanzu akwai wani mahaluki da Allah ya bashi damar ya ce ya isa daga abin da zai fito daga manzan Allah, alƙur'ani ya ishe shi? Alkamalu lillahi. Allah ya gafarta musu, ya gafarta mana baki ɗaya. Amin.
قال أئمتنا في هذا الحديث.
Gashi ya yi kyau ku je ku babbir wayoyin nan. Wannan cim ne. In na ce abin da ya zo zuwa cikin wato sunanun duk zan kwafo muku, duk abin da Buhari ya kawo nasa sai na kawo, duk abin da Muslim ya kawo sai na kawo, kuma duk inda ya zo a cikin littafin sunnar mujalladi guda za a tattara na wannan hadisin. Amin. Wannan ɗan samfur ne kurin na ɗan cicciro muku ku gani, saboda a can shekara 2 kenan da muka zo kan wannan mahallin, na tsaya matsayin da nake ganin shi Allah yake buƙatar in tsaya a kai. Ka samu wasu 'yan hauragiya suka shiga hayaniya ta ba gaira ba dalili. To alhamdulillah, tun daga wannan rana dai zuwa yau abinda muka faɗa ɗin nan ba wani mahaluki da ya iya ture shi, ba kuma zai turu ba. Mutum ya shiga dai in za ka yi jafa'in ka, duk jafa'in da za ka yi ka yi shi, amma takalo ita maganar da muka yi. Ka ce mana hadisin bai inganta ba, ka ce ƙarya ne abin da aka farfada cikin hadisi. Ai ni ba da wata kalma. Sahabbai ne duk suka faɗi wannan abubuwa da suka faru. In ina da wani abu na faɗa, abu ne wanda wajibi duk musulmi ya faɗe shi. A inda sahabi ya saba da manzon Allah, dole mu ce manzon Allah shine akan gaskiya. Ba sahabi ba, inda za ta yi a ce wani annabin ma na Allah ya saba da manzon Allah, wallahi za mu ce wancan annabin yayi kuskure, manzon Allah shine akan gaskiya. Bare sahabi.
Haka abin da na faɗa kenan shekara 2, kuma a yau shi nake faɗa, har a gaban Allah ba ni da ɗar in faɗa haka. Amin, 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 amin.
قال أئمتنا في هذا الحديث.
Shi gabaninmu sun faɗa cikin wannan hadisi.
إن النبي صلى الله عليه وسلم غير معصوم من الأمراض.
Allahu akbar, alkamalillah. Abinda duk suka gino mana a baya kuma a nan sai gashi kuma za su yi ribas. Suka ce ai shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ba abin karewa ne daga nau'o'in rashin lafiya ba.
وما يكون من عوارضها من شدة وجع وغشي.
Da kuma wai irin abin da yake kasancewa na al'amura masu gilmawa na daga tsananin rashin lafiyar da suma da makamancinsa.
نعم ونحوه مما يدرو على جسمه.
Da makamancinsa daga abin da zai iya wato aukuwa akan gangar jikin ma'aikin Allah.
معصوم أن يكون منه من القول أثناء ذلك ما يطعن في معجزته.
Amma shugaba sallallahu alaihi sallama abin karewa ne gabarin ya zama a samu daga wato furcinsa a tsatsakin irin wannan yanayi, komai tsananin rashin lafiya ba zai wata kalma ta fito daga bakin shugaba ba wacce za ta yi suka a cikin irin shaidar da mu'jiza take bashi ta gaskiya ta sa.
نعم ويؤدي إلى فساد شريعته في شريعته.
Ba zai a samu komai tsananin rashin lafiya wata kalma ta fito daga bakin shugaba wacce za ta bayi zuwa wata gurɓata cikin shari'a ta sa ba.
من هذيان أو احتلال في كلام.
Na daga sirri ko gurɓata zance, haka ba za ta yi ba a haƙƙin ma'aikin Allah. To wannan shine gaskiya.
وعلى هذا لا يصح ظاهر رواية من روى في هذا الحديث حجر.
Dan haka a bisa wannan bayani ba zai inganta ba zahirin riwayar wanda ya ruwaito hadisin da cewa hajara.
نعم إذ معناه هذا.
Haza, saboda ma'anar hajara, haza yayi sirri, ya faɗa abin da bai san yana faɗa ba.
نعم
To amma a nan alkamalu lillahi.
يقال
Wato a nan wanda ya faɗi wannan zai iya faɗa, saboda ai ba annabi ba ne, sahabi ne. Kuma riwayoyin nan ƙololuwar dai inda ake cewa nan ne ingantattun hadisan, to a nan duk riwayoyin nan sun zo. Wannan hajaran ta zo a Bukhari, ta zo a Muslim, ta zo a Nasa'i, ta zo a Imamu Ahmad ɗin, ta zo duk waɗannan ɗabarani duk sun kawo ta. Haka watakila abin da yake mafi sauƙi gare mu kurin mai musu uzuri da ajizanci, musallama kurin ajizai ne, haka ajizanci ya kama su, amma ba matsayinmu ba ne, su ma ba matsayinsu ba ne mu ce ba za su yi abin da ba daidai ba, tunda ba annaba ba ne, ba mala'iku ba ne, dole su ma za su yi abin da ba daidai ba. Ai mu aƙidar da muke akanta ba aƙidar isma gare su ba, aƙidar adala ita muke akanta, ba aƙidar isma ba. Adali ko komai adalarsa zai iya samun tuntuɓe.
نعم يقال حجر هجرا إذا هذا.
Eh, akan ce wato hajara hujuran idan mutum ya sirri ya faɗa abin da bai san yana faɗa ba, shine ake cewa sambatu.
نعم وهجر هجرا إذا أفحش.
Akan kuma ce a hajara hujuran idan mutum ya faɗi kalmar ta take mummuna, wato kamar ashariya.
نعم نعم وهجر سعدية حجر.
A hajara ta'addiya ce ta hajara.
نعم وإنما الأصح والأولى حجر على طريق الإنكار على من قال لا يكتب.
Abin da yake mafi inganci mafi kamata ya zama cewa aka yi a hajara, sai zama a bisa wato hanyar istifhami ne inkari.
نعم نعم
Ba tabbatarwa ake bai, zama istifhami ake, istifhamin kuma inkari. Zama shi mai faɗar a hajara yana raddi ne ga masu cewa ba za a kawo takarda ko karfata ba, yana cewa a yanzu kun ce ba za a kawo ba, kuna nufin ma'aikin Allah bai san abin da yake faɗa ba? To ya zama kamar haka yake nufi.
نعم وهكذا روايتنا فيه في صحيح البخاري.
Alƙali ya ce wannan ita ce riwayar mu a cikin wannan hadisi a cikin Sahihul Bukhari, amma alkamalu lillahi. A cikin Bukharin kuma akwai riwayar hajar din ba tare da alhamzar ba.
نعم
Wannan zai inganta a riwayar a hajara ko a hajara, ya zama wasalin a mai da shi a hajara a maimakon mu ce a hajara. In muka ce a hajara fi'ili ne wanda yake ruba'i, in kuma muka ce a hajara to yana nan a bisa asalarsa, yana nan sulasi Mujarradi. Wannan alhamza kuma ta zama wato adatul istifhami ce. To amma shi Buharin ai ya zo da duka biyun, ya zo da a hajara ɗin, ya zo kuma da hajara ɗin kurum ba alhamzar.
من رواية جميع الرواية في حديث الزهري المتقدم.
A cikin wato daga riwayar dukkan marwaita a hadisin Mallan Zuhuri wanda ya gabata.
نعم. وفي حديث محمد بن سلام عن ابن عيينة.
Ya zo a cikin hadisin Mallan Muhammad dan Sallamu ga Ibn Uyainata.
وكذا ضبطه الأصيلي بحده في كتابه.
Da irin wannan wasali ne Mallam Asili ya wasalce shi a cikin littafinsa, wato tasa nusar ta Bukhari, da rubutun hannunsa.
نعم. وغيره من هذه الطريق.
Da waninsa daga waɗannan hanyoyi.
وكذا رويناه عن مسلم في حديث سفيان وعن غيره.
Haka na muka ruwaito shi da irin wannan wasali ga Imam Muslim a cikin hadisin Sufyanu ibn Uyainata ga waninsa.
نعم. وقد تحمل عليه رواية من روى حجر على حسب ألف الاستفهام.
Za ma iya ɗaukar riwayar wanda ya ruwaito shi da hajara ɗin babu alhamza cewa to shi ma ɗin wato duk a bisa usulubi ne na istifhami inkari, saboda istifhami ba koyaushe ake bayyanar da adatul istifhami ba. Za ka yin istifhami ko da babu adatul istifhami. Salon yadda magana taka ta fito ta nan za a fahimci istifhami kake yi ko kuwa wato isbati kake yi.
والتقدير حجر.
Eh, shi ma wanda ya ce hajara ɗin to sai mu ɗauka shi ma asalin istifhami ne, wato ba hajara yake cewa ba, yana cewa hajara da sigar istifhami. Da haka sai mu mayar da shi takadirin cewa a hajara.
نعم. أو أن يحمل القول القائل حجر أو حجر دهشة من قائل ذلك.
To abinda ban yi nuni zuwa gare shi ba, wannan mata da ake cewa fa suna nasiha nan suna nasiha ba, waɗanne mata ne? Cikin gidan ma'aikin Allah ne. Daga waɗanne mata ne waɗannan? Ummahatul mu'minina.
نعم. وأن يهمل قول القائل حجر
A ɗauki faɗin mai faɗar hajaran.
من قائل ذلك.
Eh, ya zama ya faɗe shi ne wato ko hajar ko a hajar ɗin ya faɗa saboda ɗimuwa, ya ɗimauce bai san ma me yake faɗa ba shi mai faɗar hajar ɗin ko a hajar ɗin.
وحيرة لعظيم ما شاهد من حال الرسول صلى الله
Kuma saboda ɗimuwa ce saboda girman abin da ya gani na daga halin tsananin rashin lafiyar da ma'aikin Allah yake ciki, ko kuka ce tsananin irin yanda wajen ya turnike ya hargitse, ga kuma ma'aikin Allah a kwance.
المقام الذي اختلف فيه عليه.
Da kuma yanda ya zama a wannan bigire aka saba wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
والأمر الذي هم بالكتاب فيه حتى لم يضبط.
Da kuma hangen girman al'amarin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama har ya ce a kawo, baya son ya bar duniya bai sa an yi wannan rubutun ba ko bai yi wannan rubutun ba.
حتى لم يبطل هذا القائل لفظه.
Har dai saboda tsananin ɗimuwa da gigi cewa shi mai wannan magana bai san da wannan kalma ta hajara ko a hajara ta fito daga bakinsa ba. Saboda idan da yana sane ne, duk wanda ya ce hajara ko ya ce a hajara a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallama, idan yana sane ya faɗa kuma abin da ya faɗa ɗin shi yake nufi, kai tsaye ya kafirta. Ka faɗi kalmar hajara a haƙƙin ma'aikin Allah, ka kafirta, ka bar musulunci.
وأجر الهجر مجرى شدة الوجع.
Ya zama sibil da baka yi, yana so ya faɗi cewa tsananin cuta ya yi wa ma'aikin Allah tsanani, sai ya zama ya sibil da baka wannan kalmar ta fito daga bakinsa.
لا أنه يعتقد أنه يجوز عليه الهجر.
Ba zai wucewa ya zama yana nufin wai yin wannan kalma ta hujuru zai iya yi wa shugaba ya kalmar da za a kira ta da hujuru, a kira ta da sirri, ko a kira ta ma da zagi ba.
كما حمله الإشفاق على حراسته.
Irin yadda saboda fargaba akan rayuwar ma'aikin Allah da lafiyarsa, wannan ya sa su ba su iya haƙura ba, sai da ya zama sun baro gidaddajin, sun baro iyalansu, sun zo sun tare suna kiwon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
والله يقول والله يعصمك من الناس.
Tare da cewa ko Ubangiji ya riga ya lamunce wannan, ya ce wallahu ya asimuka minan nasi.
ونحو هذا.
Da ire-iren wannan.
وأما على رواية حجرا.
Amma bisa ruwayar a hujuran.
نعم. وهي رواية أبي إسحاق المستملي في الصحيح.
Wacce ita ce ruwayar Mallam Abu Ishaq al-Mustamli a cikin abin da yake ingantacce na ruwaya.
في حديث ابن جبير عن ابن عباس.
A cikin hadisin Ibn Jubair wanda ya ruwaito ga Ibn Abbasin.
من رواية قتيبة.
Daga ruwayar Qutaybatu.
فقد كان يكون هذا راجعا إلى المختلفين عنده صلى الله عليه وسلم.
To zai iya yiwuwa ya zama wannan kalma da aka faɗa a hujuran ya zama ba da ma'aikin Allah mai faɗan yake ba, da yasu yasu da junansu yake sahabban.
نعم.
Yana mayar da martani ne ga sauran ƴan uwansa sahabbai, kamar yana cewa da su a hujuran, a yanzu kuma maganar banza za a dinga yi a gaban manzon Allah? Da ya ji an dinga ja in ja, ya ce a yi ba a yi ba, an shiga hayaniya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to ya zama kamar tsawatarwa mai magana yake. Ya ce a hujuran, yanzu kuma zancen banza za ku kama a gaban manzon Allah? To ai kaga ba da ma'aikin Allah yake ba.
ومحاطبة لهم من بعضهم.
Eh, ya zama shashin su ne yake magana da shashi.
أجيتم باختلافكم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين يديه حجرا ومنكرا.
Wato yana nufin wannan saɓani da suka yi a gaban ma'aikin Allah da irin wannan maganganu da suke a gabansa, wato sun zo da zancen banza.
نعم. والهجر بالضم الهاء الفحش في المنطق.
Alhujuru da zammar haƙuri ba hajuru ba, hajuru ƙauracewa kenan.
نعم.
Hujuru kuma wato shine alfuhshu fil mantiq.
نعم.
Mummunan zance.
وقد اختلف العلماء في معنى هذا الحديث.
Malamai sun yi saɓani a cikin ma'anar wannan hadisi.
وكيف اختلفوا بعد أمره صلى الله عليه وسلم أن يأتوا بالكتاب.
Haka na sun yi saɓani a cikin ta yaya har sahabbai suka iya yin saɓani bayan umarnin da ma'aikin Allah ya gare su cewa su kawo masa abin da zai rubutu ko ya sa a yi rubutu.
وقال بعضهم أوامر النبي صلى الله عليه وسلم يستفهم إيجابها من ندبها من إباحتها بالقرائن.
Alkamalu lillahi. Wannan wato sai dai mu ji kurin, amma a nan ba wani abu da za a faɗa ya zama ya gamsar na kariya akan wannan saɓani da aka yi. Aka ce wai ai su umarce-umarce na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana iya fahimtar umarnin da in ya bayar na wajibi ne, da kuma umarnin da in ya bayar mustahabbi ne, da kuma umarnin da in ya bayar halali wato halattawa yake yi.
فلعل قد ظهر من قرائن قوله صلى الله عليه وسلم بهم ما فهموا أنه لم تكن منه أزمة.
Alkamalu lillahi. Ba zai zama hanzari ba kuma gini akan duk bayanan da suka bata na baya, saboda a baya ake mana bayanin cewa biyayya da suke ga shugaba biyayya ce mutlaka wacce sawa'un ma bai ce su yi abin ba, mujarradin su ga makin Allah kurin yayi abu su hujja ta ƙare. Kuma a baya duk bayanan da aka yi mana cewa ba sa neman ma bayani, inda yayi kurin shikenan sai a yi, amma ba za a nemi bayani ba, ba za a nemi tantancewa tabbatarwa ko a tambaye shi mu ma ma yi ba, yana yi kurin suna yi. Shine babobin baya duk bayanan da aka gabatar mana a baya. Ina kuma yanzu aka samu zancen cewa a za a fahimci wajibi da mustahabbi da halaliya daga umarnin manzon Allah? Bai ma bayar da umarnin ba, bi ake yi. Yaya kuma yau ranar da ya zama umarnin ya bayar?
نعم. فلعل قد ظهر من قرائن قوله صلى الله عليه وسلم لإبداعهم ما فهموا أنه لم تكن منه عظمة.
To wannan kamar rubutu ne a cikin iska, wai watakila ya bayyana daga wato wasu alamu na maganar manzan Allah abin da suka fahimci cewa ba lallai ilalla yake nufi su kawo ba.
نعم.
Wannan inda akwai bai kamata kurin Aisha shi faɗin a ce watakila akwai wata alama, sai a ce ai alama kaza ta cikin maganar ta manzan Allah ta nuna abu kaza, amma ba babu wata alama a ce a ai watakila akwai wata alama. To wata alama ce anan?
بل أمر رده.
Ga ruwayoyin hadisin nan, ba muhaddisin da bai kawo hadisin nan ba, ba wata riwaya wacce ta zo da wata alama wacce take nuna cewa ma'aikin Allah ba umarni ne ya ba su na ƙaƙƙarfan umarni na su wannan abu ba. Duk riwaya da ta zo tana tabbatar da cewa ƙarfafawa yake. Ga abin da aka faɗa na wannan musayar yawo ma da suka yi da ummahatul muminina, suna cewa yanzu ba kwa ji ne ma'aikin Allah yana ba ku umarni. Inda umarnin da ma'aikin Allah ya bayar na halattawa ne ko na mustahabbi ne, ai da sai ma'aikin Allah ya goyi bayan masu ƙin bin umarnin, sai ya ce a'a, ai Sun fahimci abin da ku ba ku fahimta ba ne, ai ba cewa ne lallai ilalla ba. Amma da suka faɗa haka, me ya biyo baya? Da suka caje su da yaya za ku ƙi yin abin da manzo Allah ya ce ku yi, su matan fa suke gaya mazan. Da yake dai a ranar an shiga cikin wata ƙaddara, sai aka samu hammartani aka mayan musu, aka ce ba su da hankali. Shugaba kuma da ya ji bai bari ba, sai ya maiwa da wanda suka maiwa da ummahatul mu'minin martani, shi kuma sai ya mai musu da martani, ya ce a'a, ba su ne ba su da hankali ba, ku da kuka bin abin da aka ce ku ne ba ku da shi. Wannan fi sabilillahi sai dai a faɗi da abin da za a faɗa, amma fa yanda fa za a kare wannan lamari ba zai karu ba.
بل أمر رده إلى اختيارهم.
Kuma a nan duka dai alkamalillahi, kamar alƙali ya raukana a nan, mu magana da alƙali yake fa zancen tabbatar da kariyar ma'aikin Allah ake. To a nan ya sauka daga zancen kariyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya koma kariyar sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin me kuma? A cikin abin da suka saba da ma'aikin Allah. Alkamalillahi nan ya saki layin ma sam da ya ɗauko shi, dan layin duk da ya taho a kansa magana yake mana akan tabbatar da duk abin da annabi ya ce haka yake. Da haka magana yake akan tabbatar da kariya da garkuwa ga manzan Allah, ba ga wani ma'aikin Allah ba, musamman kuma a lokacin da wani ma'aikin Allah ɗin ya saba wa ma'aikin Allah.
بل أمر رده إلى اختيارهم.
Bari dai wai lamari ne da ya mayar da shi zuwa zaɓinsu, in sun ga dama su kawo, in ba su ga dama ba kar su kawo.
نعم. وبعضهم لم يفهم ذلك فقال يستفهموه.
To wai shashin su kuma bai fahimci cewa ba abu ne na tilas ba, abu ne na zaɓi, don haka sai ya soki waɗanda ba su goyi bayan a kawo ɗin ba.
فلما اختلفوا كف عنه إذ لم يكن عزمة.
Wai yayin da suka yi saɓani, sai makin Allah ya kame gabaransa, saboda dama ba umarni ne na lallai ilalla ba.
ولما رأوه من صواب رأي عمر.
Allahu akbar. Wai kuma saboda abin da suka gani na daidaiton ra'ayin Sayyidina Umar.
ثم هؤلاء قالوا ويكون إن امتناع عمر ما إشفاقا على النبي صلى الله عليه وسلم.
Wannan alkamalillah ya kamata fa a dinga tsaya fa mas'alan nan ane mata kallo da idan basira fa. Lima ra'ahu min sawabi ra'ayi Umara, ya zai zama sawabu ra'ayi Umara a lokacin da ra'ayi Umara khalafa ra'ayi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. ثم هؤلاء قالوا ويكون امتناع عمر إما إشفاقا على النبي صلى الله عليه وسلم من تكلفه في هذه تلك
Sannan masu wannan ra'ayi suka ce, suka faɗa akan masu suna masu uzuri, me yasa shi Sayyidina Umar ya hannu bai yadda ya bi umarnin manzon Allah ba? Sai suke cewa imma ishfaqan ala nabi, wai ko dai saboda tsananin tausayi ne da yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min
من تكليفه في تلك الحال إملاء الكتاب.
daga ya zama ya kallafa ma'aikin Allah ya zama ya bayar da shiftar wannan abu da za a rubuta. To wannan ina zancen takalifi?
وأن تدخل عليه مشقة من ذلك.
Shi ma'aikin Allah shi ya yi ra'ayin haka, shi ne ya bayar da umarni. In takalifi ne, shi ya kallafa kansa, ba sai na Umar ya kallafa masa ba, wani sahabi ya kallafa masa ba.
نعم. وأن تدخل عليه مشقة من ذلك.
Kuma ya guji kada wahala ta samu ma'aikin Allah daga wannan rubutu.
نعم. كما قال إن النبي صلى الله عليه وسلم اشتد به الوجع.
Kamar da yake cewa ai shi shugaba sallallahu alaihi sallama tsananin rashin lafiya ya tsananta da shi.
نعم. وقيل خشي عمر أن يكتب أمورا يعجزون عنها فيحصلون في الحرج بالمخالفة.
An ce kuma a'a, ai sayyidina Umaru fargaba yayi kada ma'aikin Allah ya rubuta wasu al'amura wanda za su gajiya gabaranta su auka cikin laifi saboda sabawa wato abin da ya rubuta din. To ai wato an gudu kenan ba a tsira ba. Idan an guji a kaucewa sabawa abin da inda ya rubuta za a saba masa, to ai kuma an saba umarnin da ya bayar na cewa a kawo ya rubuta. Abin da aka guda ɗin shi aka sake aukawa dai.
نعم. ورأى أن أرفق بالأمة في تلك الأمور سعة الاجتهاد.
Wai Sayyidina Umar ya ga cewa mafi taushi ga al'umma a cikin waɗannan al'amara Yalwar ijtihadi. La haula wala quwwata illa billah.
وحكم النظر وطلب الصواب.
Bai halatta a daidaita wani da manzan Allah ba, kowaye shi, bare a gabatar da shi akan manzan Allah. Ya za a ce manzan Allah ya ga abu, sannan a ce kuma wani ya ga wai ga abin da yake shine mafi jin kai ga al'umma, wai rashin rubutun shine mafi jin kai da al'ummar manzan Allah. Har a cikin al'ummar akwai wanda ya fi manzan Allah jin tausayin al'ummar. Alkamalu lillahi.
وحكم النظر وطلب الصواب.
Wai da kuma hukuncin tunani da neman laliban abin da yake na daidai, maimakon a bari makin Allah ya rubuta abin da yake na kai tsaye kurin, ko ka bi ne ko ka saba, to ai gara an bar abin lalibe cikin duhu.
ويكون المصيب والمخطئ مأجورا.
Wai sai zama kama ababen istihadi, da wanda ma ya canko din da wanda bai canka din ba, duk sai su zama akan daidai suke. Saboda ai istihadi haka yake, in ka canka kana da lada biyu, in ka kuskure shi kana da lada ɗaya.
وقد علم عمر تقرر الشرع وتأسيس الملة.
La haula wala quwwata, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wai Sayyidina Umar ya san tabbatuwar shari'a, shi kuma shugaban fa. Wa ta'sisal millati, ya san kafuwar addinin musulunci. Wannan wallahi ba uzuri ake wa Sayyidina Umar ba, daɗa dilmiya shi ake yi. Alima Umaru taqarrura shar'i, daga waye san taqarrura shar'in? Alima Umaru tasisal millati, daga waye san tasisul millatin? Amin.
وأن الله تعالى قال اليوم أكملت لكم دينكم.
Ubangiji wai kuma ya riga ya dama ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allahu akbar. Ma'aikin Allah ya mance da ita kenan.
وقوله صلى الله عليه وسلم أوصيكم بكتاب الله وإترتي.
Da kuma faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ana yi muku wasici da littafin Allah da kuma ‘'ya'yan ɗakina.
وقول عمر حسبنا كتاب الله ردا على من نازعه لا على أمر النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma wai faɗin Sayyidina Umar da yake cewa littafin Allah ya ishe mu, martani yake mayarwa ga wanda ya jayayya da shi ba ga umarnin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk mu lallaba dai mu wuce.
وقد قيل إن عمر خشية تدرك المنافقين.
Wai an ce kuma sayyidina Umaru ya guji kada munafikai su samu tafarki ne.
ومن في قلبه مرض.
Da wanda ya zama akwai cutar munafincin a cikin zuciya tasa.
لما كتب في ذلك الكتاب في الحلوة.
Ga wannan abu da zai zama manzon Allah ya rubuta shi, wato daga shi sai su, ba bainal mala'i ma'aikin Allah ya rubuta ba, daga shi sai su. A zo bayan ma'aikin Allah ce ga wani abu ma'aikin Allah ya rubuta, munafikai da masu cutar munafincin ya zama su samu kuma wato abin yi.
نعم. وأن تقولوا في ذلك الأقاويل.
Alkamalu lillahi. Duk wallahi wannan duk ba uzuri ake ba, saboda ai ma'aikin Allah ya ce abin da in na rubuta muku lan tadillu ba'adi abadan. Sannan ai zancen wasu munafikai za su samu wani abin da za su a ciki.
وأن يتقولوا في ذلك الأقاويل. وأن يتقولوا في ذلك الأقاويل.
Su dinga ƙirƙirar zantuttuka a cikin wancananka.
كادعاء رافضة الوصية وغير ذلك.
Irin yadda Rafidawa suka yi riyawa cewa ma'aikin Allah ya bar wasiya da wani wancananka.
نعم. وقيل إنه كان من النبي صلى الله عليه وسلم على طريق المشاورة والاختيار.
An ce kuma wato wannan umarni daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gare su a bisa tafarkin wai bayar da shawara manzan Allah ke ba su, kuma da ba su zaɓi.
وهل نعم. وهل يتفقون على ذلك أم يختلفون؟
Kuma da gwada su ya gani bakinsu zai zo ɗaya a kai akan umarnin nasa ko za a samu saɓani.
فلما اختلفوا تركه.
Yayin da ya ga sun yi saɓani sai ma'aikin Allah ya bar shi.
وقال طائفة أخرى.
To ya ma'aikin Allah zai in bai bari ba? Ya ce a yi, ba a yi ba. Ya ce a yi, ba a yi ba. Shi kuma yana kwance ma, rashin lafiya ya kwantar da shi, to ya zai yi?
وقال الطائفة الأخرى.
Wasu jama'ar kuma suka ce
إن معنى الحديث أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان مجيبا في هذا الكتاب لما طلب منه.
Wai ai shugaba sallallahu alaihi wasallama ba shi ne ya kirkiri cewa a kawo wannan abin rubutu ba, a'a, wasu ne suka nema da gare shi, shi kuma ya amsa musu.
لأنه ابتدأ الأمر به.
Eh, ba shi ne ya fara bayar da umarnin ba, wasu suka roƙi alfarmar ya rubuta wani abu da al'umma za ta tabbata a kai a bayansa.
بل
Shi ne shi ko ma'aikin Allah ɗin ya amsa ta masu cewa ɗin a rubuta.
بل
Duk da nan wallahi inda dai za a gudu sai na ga abin da ake cewa an gudun ba a tsira ba. To yanzu nan in muka ce ba shi ne ya kirkiri cewa a kawo abin rubutu ba, wasu suka nema, shi kuma ya amsa musu ya daka ta tasun. To daga sanda ya zama ma'aikin Allah an nema ya amsa masu neman, don haka ya umarni, umarnin wa aka saba kenan? Na wanda suka roƙe shi ya sa ya yi rubutun ko nasa aka saba?
بل اقتضاه منه بعض أصحابه فأجاب رغبتهم وكره ذلك غيرهم للعلة التي ذكرناها.
Wai sai ya zama to sai suka gida biyu, wasu tunda sun san dama ba shi ya kirkiri cewa a kawo ɗin ba, wasu ne suka ce, wanda fa hatta wannan kurin yankowa aka yi aka faɗa a tunani ne kurin ake hangen watakila abin da ya faru kina, an ba wata ruwaya da ta zo da cewa hakan aka yi.
واستدل في مثل هذه القصة بقول العباس لعلي.
Wai an kafa dalili a cikin irin wannan labari da faɗin sayyidina Abbas ga sayyidina Aliyu.
انطلق بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن كان الأمر فينا علمناه.
Da yake cewa tahi mu tafi wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama mu tambaye shi ɓaro ɓaro game da lamarin khilafa.
نعم.
Idan mu ne Ahlul Bait da khilafa a bayansa mu sani.
نعم.
In kuma ba mu ne da ita ba mu sani.
وكراهة علي هذا.
Da kuma yanda ya zama Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu sayyidu zuhadi.
نعم.
Sai ya ce a ya ce ina ya ce Allah ya tsare ni na rasa ma'aikin Allah yana cikin halin da yake ciki, ni kuma in rasa abin da zan je gabansa, sai in je in ce ya faɗi waye shugaba, ni ne shugaba ko kuwa ni na ne shugaba. Ya ce ba zan je ba.
وقوله والله لا أفعل الحديث. نعم.
Har zuwa ƙarshen wannan hadisi.
واستدل بقوله دعوني فإن الذي أنا فيه خير.
An kafa dalili da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku banni, abin da nake ciki shine mafi alkhairi daga abin da kuke zaton mu.
أي الذي أنا فيه خير من إرسال الأمر وترككم وكتاب الله.
Wato abin da nake cikin sa shine mafi alkhairi daga sakin lamarin da barin ku da littafin Allah din, wannan abin da nake kiran ku zuwa gare shi.
نعم. وأنت دعوني مما طلبتم.
Kuma ku bar ni, wato wai ku bar ni daga abin da kuka nema gare ni na rubutun.
وذكر أن الذي طلب كتابة أمر الخلافة بعده.
An amma cewa wannan al'amarin da aka nemi in fada fa ya inganta cewa neman aka yi makin Allah sallallahu alaihi wanda kuma koma neman aka yi duk bata so ya zani ba. In an nema ya amince, to daga sanda ya amince wannan amincewa tasa ta share zancen wani ne ya nema, abin la'akari amincewarsa da yardarsa shine abin la'akari. To wai an nema ne ya yi rubutun don ya fayyace lamarin halifanci a bayansa.
وتعيين ذلك.
Da kuma tantance mas'ala. To sai mu tsaya, alhamdulillah. Amin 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 amin.